Jam'iyyar APC a jihar Kano ta bayyana cewar za ta sake wani sabon shiri kan batun hawa kujerar gwamnatin jihar Kano. Ma'ana dai za ta sake shiryawa tare da cin ɗamara don ganin ta hau kujerar gwamnatin jihar Kano a shekarar 2027. Wanda kuma ta bayyana karɓar ƙaddara na wannan hukunci da kotun ƙoli ta yanke a jiya Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Wanda kotun ta ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a matsayin halastaccen gwamna. Wannan duka ya biyo bayan cuku-cuku da aka shafe watanni ana yi a gaban kotuna mabambanta tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar APC a jihar Kano da ta tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takarar kujerar gwamna. Ta bakin sakataren jam'iyyar ta APC a jihar Kano Ibrahim Zakar Sarina, a zantawarsa da BBC jiya Juma'a ya tabbatar mata da cewar sun rungumi kaddara na wannan hukunci da kotu ta yi. Amma kuma za su sake zage dantse tare da sabuwar ɗamara domin tunkarar shekarar 2027 bayan kammala wa'adin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan. Wanda kuma ya ƙara da kiran kafatanin mambobin jam'iyyar APC a Najeriya da ma jihar Kano su kwantar da hankalinsu a kuma yi shiri zuwa nan gaba. Su kuma karɓi wannan ƙaddara su rungume ta domin Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya ƙaddara haka. Wannan dai yana zuwa bayan hukuncin da kotun ta sanar a jiya Juma'a wanda ta ayyana gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Bayan fafatawa da aka yi da jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tsawon watanni kenan a mabambantan kotuna. Inda a iya cewa jiya dai kotu ta kawo ƙarshen wannan shari'a ta kujerar gwamnatin jihar Kano bayan yanke hukunci na ƙarshe. Sai dai koya kuka kalli shiri da kuma tanadin na jam'iyyar APC? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Ɗaya daga cikin magoya baya kuma masoya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf daga ƙasar Nijar, wato Kabiru, ya gudanar da gagarumar walima a yammacin jiya Juma'a bayan sanar da sakamakon kotun koli. Kabiru, wanda yake nuna soyayyarsa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yanka rago tare da kaji a ƙasar ta Nijar tare da baje shi ga masoya da magoya bayan Kwankwasiya a waccan ƙasa ta Nijar da ke makwabtaka da Najeriya domin nuna farin ciki da nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu da kuma irin hukunci na adalci da ya bayyana kotu ta yanke a jiya Juma'a. Da za ku iya tunawa dai a jiya Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024, Kotun Ƙoli a Najeriya ta yanke hukuncin shari'ar zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda kuma kotun ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin halastacce kuma cikakken gwamnan jihar Kano. Wanda tuna al'umma daga mabambantan ƙasashe da ma mabambantan jihohin Najeriya ke ci gaba da murna da farin ciki na nuna jin daɗin su da nasarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu. Ciki har da Kabiru daga ƙasar Nijar wanda ya gudanar da waccan walima. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.